To madalla, sannan ku abokanan aiki, za mu dora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku a madadin wato daukacin abokanan aiki da kuma al'umma masu sauraron mu ne maka lale marhaba.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ya kuka ci gaba da yi?
To wannan abin da muke da wannan bawan Allah kenan. Sai aka balla, to da aka ce min yana ana ganin sa a gurinta, an gaya min, sai na kadarta a cikin zuciyata abin da wancan na gaya abokaina suka kasa yi. Suka zo suka so su sa wani aure ta nan dan ta dawo guna, to lalle shi ya je yake ƙoƙarin yayi ba tare da ya gaya min ba. Wallahi haka na kudurta a cikin zuciyata, zuciyata fes, haka na kadarta kamar yana ɗaya daga cikin a duniya wanda ya san damuwa ta, ya san abin da nake so, ya san burina kan wannan baiwa Allah dan ta dawo guna. To ashe shi ba haka ba ne a cikin zuciyarsa.
To.
Aka yi wata ɗaya na ji shiru, wata biyu shiru, wata uku, da aka yi biyar sai na ce ni sai na tambaye shi ko zai faɗa min kalmar da za ta rusa auren. Nufi na kin ga wancan ai wani abu ɗaya daga cikin wanda suka shirya abin da ya zo ya gaya min, na ce an fasa. To shi ma zan tambaye shi ne ko zai gaya min abin da zai sa in san halin da ake ciki.
Sun yi auren ne ko ba su yi?
Za a zo gurin.
To.
Shikenan da aka yi wata biyar sai na neme shi da maganar, wani eh, na samu labarin an ce min ana ganin ka a gurin wanci, da Allah lafiya, me yake kai ka? Sai cewa eh wallahi ya jajje gurinta watannin baya, amma abin da ya kai shi wani malamin sa ne, a lafazin sa yake cewa wani malami na ne ya zo ya same ni a makaranta ta, ya ce min da Allah a cikin ɗalibai na yana son mace mai suna kaza. To wannan sunan wannan uwar gidan nawa ne. Sai ya zama wai an bashi laƙani lalle ya aure mai irin wannan sunan, idan ba mai irin wannan sunan ba, ba zai aura ba.
To.
Sai ya zo gurinsa sai ya ce ai a cikin ɗalibansa mai wannan sunan gaskiya yarinya ce, aƙalla nan gaba iyayenta kafin su yi mata aure za a shekara 4 ko 5. Shine sai ya tunano ta a cikin zuciyarsa, ya tunano wannan mai ɗakin na wanda ya ɗan aure na da ita.
Eh, sunan ne da ita.
Yawwa, sai tunano ta, ya ce wai sai je same ta. To wannan zuwan da ya ringa yi kamfil yake yi wa wannan malamin nasa dan ta yarda, sai ya zama bata yarda ba. Sai yake ce min da ta yarda ta yi wannan auren, da yanzu ka kusan mai da abarka ko kuma ka mai da ita, saboda wannan malamin ya nemi wata matan mai wannan sunan kuma ya aura, ba a fi wata biyu ba ka samu matsala da gare shi, auren ya mutu. Kaga da ta yarda da yanzu ta ce auren ya mutu, ka fara tunanin mai da abarka. Wallahi kalmar da ya gaya min kenan. A wannan ranar ba mu rabu ba sai na ƙara bashi naira 4,000 akan a cigaba da addu'ar da ake.
Addu'a.
Eh, kuma ya karɓa. To shine ƙarshen maganar mu da shi a kanta. Daga ranar ba mu sake wata magana da shi muna a kanta ba gaskiya. Shikenan wannan ta zo ta wuce, ban sake jin wata ɗuriya akan wannan ba. Katsam daman ta yi min magana a kwanakin baya, ta ce min ta samu wani da Allah na taya ta da addu'a akan inda alkhairi Allah yi. Sai kawai wata rana Juma'a, wannan Juma'a ita ma ba zan taɓa manta da ita a rayuwata ba, sai ta bugo min waya, wani eh, sai na ce muka gaisa da ita, sai cewa ta yi wallahi kwanakin baya na ce kai min addu'a na sami miji, to kuma abin fa ya taso yanzu, amma da Allah ina son wani abu guda ɗaya a gurin ka, dan Allah kar ka ji cewar zan aure shi kuma hankalin kai tashi, kawai matan mutum kabarinsa. Don haka dan Allah duk wanda zaka ji na aura ka kadarta matan mutum kabarinsa. Da ta gaya wannan maganin wallahi sai hankali na ya tashi, sai naka to wannan baiwa Allah me take nufi, waye kuma wannan mijin nata da take so ta aura? Shikenan in koma baya kaɗan, sai bayan ya gaya min wannan maganar da cewar wannan malamin nasa ne yake so ya aure ta, don haka to an ɗan jima kaɗan sai muka yi waya da ita.
Aure ta.
A cikin wayar da muka yi da ita sai nake ce mata ai an ce min ai ana ganin wani a gurinki, wannan malamin nasa, na ce an ce ana ganin shi a gurinki, lafiya me yake zuwa? Sai cewa ta yi ita ai waye gaya min ƙarya ke mata, in kuna da buƙatar ku ji muryarta to ina da rikodin ɗinta da yawa a wayata, amma akwai guda biyu da na shirya cewa zan iya ba wani ya ji, amma ragowar ba zan bayar ba.
Sirri ne.
Yawwa.
To wannan ɗin ma sai hali ya yi tukuna.
Sai ce min ta a cikin rikodin ɗin, sai ce min ta yi a ita ƙarya ake mata.
Ta waye ya gaya mun? Na ce ai an faɗa min an ce wane na zuwa gurin ki, an gan shi ma har sau biyu. Sai cewa ta gaskiya ƙarya aka yi mata. Kashe gari sai ta ƙara kira na a waya, sai ce min ta yi waye ya gaya min maganar nan da aka ce an ga wani a gurinta.
Ka ce akwai tambayoyi da ta rinƙa yi maka.
Eh, akwai tambayoyi da ta ringa min.
Na'am.
Aka bugo min waya aka ce min ana ganin sai na zuwa zance gurinta. Gaskiya ni ban taɓa kawo komai a zuciyata akan zuwansa ba. To wanda yake gaya min ma sai yake ce min amma ya ji daɗi da ya ga da yake ganin wane yana zuwa gurinta, da haka shi auren mu za a mayar. To ni ban iya ce masa ai ba aure tsakanina da ita ba, sai ta wani auren, ban gaya masa haka ba. To abin da zuciyata ta bani kawai abin da abokaina suka kasa yi ɗin nan, to shi ya je shi ma yake ƙoƙarin yi min. Gaskiya zuciyata haka ta tafi. Kuma ne farin ciki da na ji yana zuwa gunnata, sai na kadarta lalle wannan abin ya je yayi.
To amma kuma ai wa'ancan abokanan ka sun yi niyyar su yi, ka ƙi yadda, me yasa ka ji daɗi da shi ne zai yi?
Eh, ai su ma din sun yi niyyar su yi ne ba tare da na sani ba. To kin ga da suka sanar da ni, to sun lalata abin a shar'anci.
Ta.
Da a ce ban sani din ba, su zo sun ɗaya daga cikin nan bai zo ya gaya min ba. To da idan ta yi auren, in aka yi wannan auren kuma suka shirya wannan abin, da tabbazan da ita. To wannan kuma sai ya zo ya gaya min.
Kuma ka kamar shi ya haɗa abin.
Eh, to sai na kadarta din abin da ya je yayi kenan, tunda wayancan sun kasa. Wata ɗaya shiru, ban ji ya ce min komai ba. Wata na biyu kai da na ji wata aka yi wata 5, sai na ce sai na tambaye shi ko da zai faɗan wani abu wanda zai lalata wannan auren.
Saɓanin haka.
To katsam nan kuma bai kaɗan, sai nake a cikin irin wayoyin da muke da ita, sai nake tambayar ta ai an ce ana ganin sa a gurinta. Sai ta ce ta ita ba haka ba ne. Ta ce ta san ƙarya aka yi mata, wanda ina da rikodin ɗin wannan a wayata. Kawai dan dai an ce ba za a sa ba ne. Amma ina da rikodin ɗin kuma zan sa miki Anta Asma'u dan ki ji da kunnen ki irin rantsuwa da ta ringa yi da Allah akan ba ita ce, bai taɓa zuwa gurinta ba, ita ƙarya ake mata. Ita bai taɓa zuwa gurinta ba. Ina da rikodin ɗin a wayata.
Haka.
Kashe gari sai ta gaya masa, amma wannan zato nake.
Haka, eh.
Sai cewa ta tambaye ni wane ne ya gaya min magana. Sai ta ƙara kirawo ni.
A waya.
Eh, shi ma ina da wannan rikodin ɗin a wayata. A yanzu haka duk zan sa miki dan an gama wannan.
Haka.
Kiji. Sai cewa take yi da Allah wane ne ya gaya min wannan maganar cewar ana ganin sa ina zuwa zance gurinta. Sai na ce gaskiya ba zan gaya miki ba, sirri ne.
Wanda ya faɗa.
Sai cewa ta yi daga nan gidansu, daga nan unguwarsu ake aka bugowa ake gaya mun.
Na'am.
Na ce a'a, gaskiya ba zan gaya miki ko daga ina ba ne ba.
Tana so da ta ji daga ina magana take fita.
Eh, amma zato nake shine ya sa ta. To tun daga wannan lokacin bai ƙara zuwa nan gurin ƙofar gidansu nan zance ba. Sai suka canja gurin zance.
Gurin hira.
Idan ba a ƙara gaya mun cewar an ƙara ganin sa yau.
To amma ya aka kasan sun canja? Ka taɓa ganin sa a wani wurin can da suka canja?
Da ba su canza ba, da kuma magana aure ta taso.
Eh.
Kuma akwai wata wayar da zan baki labari nan gaba.
To.
Shikenan na gamsu da abin da ta faɗa. Sai na kadarta dai wani ɗan dalili ne ya sa.
ya sa
Da aka wannan wata 5 ɗin na ji ɓangaren sa shiru bai ce mun komai ba. Sai na ce zan tambaye shi ko da zai bani labarin abin da zai lalata, kamar da wancan ya zo ya gaya mun labarin abin da ya faru, na ce auren ba zai yi tsakanin da ita ba. Kawai sai na tuntuɓe shi da magana. Ina tuntuɓarsa sai ce mun yayi ai tabbas ya je gurinta, tafiya ta tafi, abu ya shuɗe dai a haka. To wannan ana cikin wannan yanayi sai wata rana sai ta bugo mun waya. Ta ce min wane? Na ce, ta ce min kwanakin baya na ce maka na samu miji zan yi aure, ka ce da addu'a. Na ce eh na tuna. To maganar nan fa ta tabbata yanzu, auren nan ya zo. Dan haka da Allah abu ɗaya nake roƙonka da shi, dan Allah ka yi haƙuri, duk wanda ka ji na ce zan aura to ka kadarta matan mutum kabarinsa. Dan haka Allah ne kadarta wannan abu. Sai ce ne kamar me kike nufi, to waye zaki aura? Ta ce ai ba yanda za a yi wannan auren ban san wanda za ta aura ba, dole sai na san shi. Nayi na yi na yi a wannan lokacin ta gaya min waye, ta ki gaya min.
Ta ki gaya maka. To amma kai zuciyarka ta baka wancan abokin ne?
A ko kaɗan bata bani shi ba. Zuciyata kawai bani ta a nan dai ɗin tsukunmu ne. To amma sai na ji ina so in ji wane ne, in ji ya dace da ita ko bai dace da ita ba.
To.
Sai.
Sai nake ce mata, Nace ina fa son ki aure ba so ne ba na yi ki aure ba.
To kai me yasa kake neman dacewa?
Nace so nake gaya mata haka. Nace kawai amma ina son san tunda ba mamaki kaddara ta sa mu haɗa 'ya'ya, ki haɗa 'ya'ya da shi, ni ma kuma kin haɗa 'ya'ya da ki. To kada ki ɗauko wanda ya zama ringa cewa ai uwarsu ɗaya.
Gaskiya.
Da a ringa nuna 'ya'yana ana cewa ai uwarsu ɗaya da 'ya'yan wani.
Da 'ya'yanka, Eh, kana so ta samu dai nagartacce.
Yawwa, to shine na gaya mata haka. Katsam har muka gama wannan waya da ita bata gaya min kowa ba. Wallahi Hajiya Asma'u, kwana nayi so da ranar Juma'a ta min wannan wayar. Misalin wajen ƙarfe 5:30 dab da sallar magariba. Haka da zuciya na kwana ina tunani a cikin zuciyata waye wannan wanda take nufi.
Tafa.
Na kwana ina sake-sake a cikin zuciyata. Sai garin Allah ya waye Asabar. Ran Asabar wajen ƙarfe 10 na bar gidana kenan, sai na buga mata waya. Sai nake tambayar ta, wancan jiya kin sa ni cikin ɗimuwa, kin gaya min magana kuma kin kasa dire min ƙarshen ta, don Allah waye wanda zaki faɗi zaki aura ɗin nan? Ni ta kiranta a waya, dama wannan tambayar nake so ne mata. Ni ta kiranta a waya ta ki ɗagawa, ni ta kiranta a waya ta ki ɗagawa, har na ƙura ma. Sai wajen ƙarfe 4 mun yi sallar la'asar kenan a masallacin da nake sallah a kasuwa. To na fito daga, ina ƙoƙarin fito daga cikin masallacin kawai sai na ji waya tana ringi. Duba da zan sai na ga ita ce. To ban daga waya ba ma sai na fito waje. Dagawar da na yi sai na dan karasa dan gun da muke dan aje abin hawan mu haka. Da na karasa nan gurin sai na daga wayarta. Sai mun fara gaisawa, ta ce ai ta ga miss call ina ne da yawa, to kuma ba ta jin daɗi ne, shine yasa ba ta iya daga ba, ta tashi da ciwon kai. To shine yanzu ta ce bar ta tambaye ta bugo ta ji menene. Ta ce ne kashe wayan in kira ki. Sai ta ce in ci gaba da maganar ka. Ta ce a to ko mijin da zaki aura ya fara sa miki kuɗi mai yawa a cikin waya ne? Ta ce amma ko nawa ya sa miki kuɗin da ke cikin waya ta yafi naki kashi. Sai kawai na kashe wayar sai na bi ta. Ina binta sai na tsaya haka muna muke magana. Na ce abin da sa na kirawo ki daman so nake in ji ki gaya min dan Allah waye wannan wanda zaki aura. Na yi ki gaya min shi jiya kinki. Gaskiya ina son in ji ko wane ne. Sai ce ta ai ita ba za ta iya faɗa min ba saboda in nayi haƙuri zan ji, don wannan auren ba za a taɓa yin sa ba tare da na san na ji ko na gani ba. Wallahi sai na ce to ai kin ƙara sa ni kuma wata ɗimuwar, dan Allah wane ne? Ta ƙi. Sai da muka kusan minti 20 muna wayan nan ja'in da ita. Ƙarshe sai cewa ne to kwanakin baya wani ya ce min ya zazo gurinki kuma ya ce wani ya kawo, to amma baki gamsu da shi ba, to ko shi ne dai yanzu aka daidaita. Sai ce wannan ne ya gaya maka haka? Na ce eh. Au, to kuma nake ta ɓoye ɓoye, ashe ma kuna irin wannan magana da shi. Na ce ah to kin san da nake da wani. Sai ce min ta yi to wallahi ni bai kawo mun kowa ba, kuma shi ya kawo kansa, kuma yanzu yau ɗin nan ma Asabar yanzu nan suka tafi an kawo kayan lefe an sa sati 3.
Ta dan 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 dan.
Wallahi an ta Asma'u da ta gaya maganar nan, Allah banda ina jingine da ina kusa da wata mota a tsaye nake. Wallahi banda mota tana bayana, Allah da sai na faɗi.
Allah.
Saboda kaɗan ya rage ban je har ƙasa ba.
To.
Sai nake ce mata wance kin san abin da kike gaya min kuwa? Sai cewa ta yi ta san abin da take faɗa. Sai cewa na yi kin san inda nake da wane kuwa? Wane fa kike gaya min fa shine fa wanda zaki aura. Na ce yanzu wane zaki aura? Ta ce eh. Na ce wance yanzu cin amana ta za ku yi da ke da wane za ku ci amana ta? Yanzu wance ina kama sunanta ina maimaita mata wannan kalaman na fara fita daga yanayi na. Wallahi kawai sai ta kashe wayan nan, ta kashe wayan nan. Wallahi Hajiya Asma'u, wallahi da na fito daga gurin da masallacin nan yake, wallahi sai da na tafiya kilomita kusan 1, wallahi ban san ma ina tafiyar ba.
To kai me yasa? Akwai haramci ne tsakanin auren?
Babu haramci tsakanin auren su, amma Hajiya Asma'u akwai abubuwa da yawa wanda al'ada ta hana wannan auren.
To, kamar wace al'ada kenan dan mu gane?
To, al'adar Bahaushe. Na farko dai ina son ki sani wa yake a gona. So ɗan ƙanin mahaifina ne. Na farko kenan. Na biyu amini na ne. Na uku Shi ne ya nemo min ita wanda
shi ya zaɓa maka ita. duk wahalar da ka sha da ita da waye duk shi na tsakiya.
A matsayin waliyi na yake. Idan sulhu za mu yi tsakanin Iyayenta da iyayena akan wata badakala tsakanina da ita shine a tsakiya.
To baka ganin kamar shi ya cancanta ne ya gyara mata hali?
Haba Hajiya Asma'u, ya zaki haka ke ma?
To
Yanzu ke kina ganin wannan daidai ne abin da yi?
A'a, to ai ni da masu sauraro, ni kasa ina wakiltar al'umma. Abin da nake duba shine shari'a addinin musulunci ta hana ai auren ko bata hana ba?
Shari'a addinin musulunci bata hana ba, amma al'adar mu ta Bahaushe ta hana, kuma al'ada Ai al'ada inda bata karo da addini ba, an yadda a karɓe ta.
To ai al'ada ba addini.
Ai ga mata na ɗalibai nawa ne a gabansa.
To ka sani ko ita tunda ita ya zaɓa maka ko tuntuni dama yana son ta ne ya dan zaɓan maka
To shi ma da wannan bayanin duk zan zo gurin.
To. To.
Tunda maganganu sun fito sun ce daman akwai soyayya tsakaninsu, amma ita da shi duk sun ɓoye min. Tunda nake da shi bai taɓa ce min da wance budurwarsa bace ko ya so ta ba. Bai taɓa faɗa min ba.
Oke, da kafin ka je duk
Har kafin ya ɗan da ita ba. Haka ita ma duk zaman da muka yi, duk shekarun da muka yi da ita da 'ya'yan da muka haifa da ita, ba taɓa ce min ai wane da ai yana sona ba.
Wataƙila da ka sani da ba za ka yadda ba.
A har abada dan uwana kuma yadda da matar da yake nema kuma ni macin shiga. Kin ga ya munafunce ni a nan. Ya ha'ince ni a nan. Sannan ya ci amana ta. Duk wayannan abubuwan wallahi wannan bawan Allah ne taura tsamin rayuwa ta yi.
To.
Dalilin duk mai ƙaunata yana so wannan baiwa Allah ta dawo saboda 'ya'yanta. Duk wata damuwa ta da nake ciki akan 'ya'yana da buƙatar 'ya'yana su dawo gaban mahaifiyarsu don su samu su ɗauko rayuwa su ma rayuwarsu ta dawo. Ina cikin rufin asiri na, amma 'ya'yana kamar ba cikin rufin asirin suke ba. So na rasa ma makamar yadda zan ɗauki yaran. Ni ba mahaifiya ba, ba tana ce zan ɗauke su jin kasu gurin mahaifiyata ba. Ai uwarsu a ce tana muna tare da ita, a ce ita ce take riƙe da su, ai abin zai fi armashi ko?
To ko nan zaka kawo min su ɗin riƙe su. Sai ka samu sassauci.
Hajiya Asma'u, ba za ki iya ba.
Me yasa zaka ce?
A ba za ki iya ba.
A ai bai kamata ka yanke mun hukunci.
Ke ma ayyuka sun miki yawa. Sannan kuma ga wannan aiki da kike fitowa kina yi. Kin ga su ma suna buƙatar ɗawainiya za ta yi miki yawa gaskiya, ba za ki iya ba.
Haka ne.
Yawwa.
To sai in nemo maka mai ɗan dama dama. A cikin
A tukunna ƙyale ni. Ai ni sun cire min masan aure gaba ɗaya cikin zuciyata.
A'a ba dai, to yanzu mu je labari me ya faruwa shi gari Asabar a ɗaurin aure.
A'a ba ɗaurin aure ba ne ba.
An kawo kayan
An kawo wurin kayan lefe a ranar ta ce min an sa sati 3.
Bayan kai wannan tafiya ta kilomita ya aka yi.
Yawwa, to da na yi wannan tafiya kilomita 1 ƙarshe dama ni ƙa'ida ta a kasuwa ina cire hulata ana ajiyewa kuma ina cire takalmi na sa silifa. Wallahi shine a kafata babu kaina ko hula babu. Sai gani na ne a wani guri ya kai kilomita 1 ko fiye da haka. Sai waya na yi, yaro na ya ɗauko min abin hawa na, ya ɗauko min hulata, ya ɗauko min takalmi na. Sannan isa ni, sannan nake gaya masa fa wani ɗan yanayi ne nake ciki, amma ya bari kawai sai gobe ma yi maganas. Daga nan gurin abin hawan nawa ma ajiyarsa na bashi na bai a nan gurin. Sai na ƙarasa wajen wani wane a wajensa shi wannan bawan Allah. Da na ƙarasa gurinsa, ina zuwa ina samun sa, wallahi na ganin sa kawai sai na fashe da kuka.
To.
Na ce wane yanzu kai ma da kai za a haɗu a ci amana ta. Yanzu yau an kai kayan wane ya kai kayan lefe gurin wanci. Yanzu ina raye ba mutuwa ne ba, kuma kuna nan ana mu kallon malamai, ana mana kallon malamai ka azubar da mutuncin gidanmu ma. Ya duniya za ta kalli wannan abun? Ina kuka nake faɗan wannan, ita faɗan manganu in sauka in sauka in sauka har dai dan saukar da ni. Sai ya gaya min ce wallahi tun da ya ji wannan maganar ya ce shi fa wannan abun bai dace ba. Kuma bai kamata a yi ba. Yace kin jin maganarsa aka yi. Yace amma kai haƙuri ka tafi. Akwai wasu yan uwansa su ma sai ya gaya mun. Sai ce suna gunda suke zama bayan sallar magariba, in je shi ma zai zo nan gun sai mu magana a nan gurin. Allah Allah na ringa yi magariba ta yi.
Kamar ka jawo
Eh, da magariba ta yi daidai lokacin ne sai na je na same su suna zaune suna duk sun haɗu. Sai aka sake tada magana.
Har wancan?
A ban da shi yawa har da shi shi ma ya zo.
A nufi nan da ka je wurin
Sai nake gaya musu duk yanayin da muke yi da wani, duk abin da muke yi da kuɗin da nake bashi akan ayi addu'a akan Allah ya bata miji ta fito ta dawo guna.
Na
Duk duniya ba wanda ya san wannan sai shi.
Ka ce kalmar kayan
Duk duniya ba wanda ya san wannan sai shi. Duk duniya ba wanda ya san akwai wannan kudirin a zuciyata wallahi sai shi wannan bawan Allah. Saboda ya da na yi da shi. A ta sama akwai fa abubuwa da yawa da suka faru.
To.
Akwai abubuwan da na mamanta ban faɗa ba.
To sai in ka tuno sai
Kin ga yanzu kamar misali in fa ta haihu Shi fa zan ɗauka fa ya je gidana ya yi wa ‘'ya'yana fa huɗu ba. Duk ɗan da ta haifa, shi zai je gidana ya musu ya waɗannan huɗu ba. Sannan shi zan kawo abun suna da asuba ya raɗa suna. Duk ‘'ya'yan nan ba wanda ba shi ne wannan abun ba. Akwai ɗan da aka haifa haihuwa ta uku. Wallahi sai na ce masa a je a yi hoton suna ranar suna. Sai zama to lokacin ya ɗan fara manyanta.
Eh, ka ba mu labari a baya.
Yawwa, to shi ne shi fa je da kansa ije ringa wannan hotunan a wannan gurin fa. Har mata suke ringa cewa ba yanzu wannan shi da gode gode da shi zai zinga zuwa cikin mata.
Eh, a baya Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, sai dai in bar ku a hannun abokanan aiki.